Za mu yo karambata, karambata.
Wallahi har yanzu bai dawo ba.
Ke Shakira, kar ki bari wannan gayan fa ya rena mana hankali fa. Daga ɗauko kuɗin nan yana ɗauka ya gudu da su fa.
Aure fa ba wayayye ba ne, bayi da waye wanda zai gudu da kuɗin nan bai zo ya same ni ba.
To me zai hana ya gudu da su? Tunda ya san kuɗinsa ne kika sace, ai zai iya guduwa da kuɗin.
Karambata, karambata.
Kai dama ga aiki kuma ga aika-aika.
Ya isa ka! Nan gaba kuna gaban hukuma ne. Ko a gidajen ku kuke, kuna gaban hukunci ne. Kar wani wanda ya sake magana a nan gurin. Ba dama na bashi ba.
Karambata, karambata.
Me yasa baki iya kama kanki ba? Ki rasa irin wa'anda zaki kula sai irin wani wajen. Allah in tambaye ki, menene amfanin tsayuwa da irin wa'annan?
Ka san ba ka so in kula yin iska ka sake ni? Saki uku kai min saboda rashin mutunci.
Yanzu ni kwata-kwata ba magana da ta kawo ni ba kenan. Yaya ake ciki game da karatun yara?
An koro su jiya tun da baka biya kuɗi ba.
Ya muka yi da ke?
Karambata, karambata.
Matsalar soyayya kenan. Daman ni babu abin da ya shafe ni da ita. Yawwa, yanzu kawai mu jira ya je ya ɗauko kuɗin, amma ki tabbatar duk bayan minti 5 kin kira ni.
Gaskiya ni kwata-kwata ba ni da sa'a akan kuɗin nan.
Ya za ka ce baka da sa'a? Kai da ka je ka ɗauko mana kuɗin da muke nema ruwa a jallo, kuma ga jakan nan a gaban mu, ya za ka ce mana kuma bamu da sa'a?
To ba jakar bace ba, kuɗin ba ne a ciki, wannan kaya ne a ciki.
Ban gane kaya ba ne a ciki. Ina kuɗin?
Karamba.